Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shirin na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni, Muktar Haruna Aminu. To masu kallon mu, maudu'in namu na yau, ko in ce maudu'ai tunda suna da yawa. Daga farko dai za mu nuna muku ziyara ta baƙi, yara manyan gobe da suka mana ziyara tun daga ƙasar Zaria, garin bayinmu, suka yi tattaki suka zo tashar Arewa 24, yara 'yan makarantar Abu Abdulrahman. Daga nan sai kuma mu nuna muku, mu tafi shafin zumunta mu ɗauko muku tambayoyi da amsoshi, sannan mu tafi ra'ayin ku masu kallon mu. Bayan mun nuna muku wannan, sannan za mu tafi wata wato ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kira Farar Tattabara take gudanar da ayyukanta a duk faɗin Najeriya. Za mu ci gaba da nuna muku ayyukanta da irin ci gaban da aka samu kamar yadda muka gabatar da ita a kwanaki. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance daki-daki.
Arewa 24 tashar talabijin ce mai matuƙar farin jini a idanun al'umma da take da ɗimbin masoya a dukkan faɗin duniya. Tashar tana samun masu ziyara daga ciki da wajen Najeriya da makwabtan jihohi. Masu ziyarar sukan kasance yara ko manya 'yan makaranta da dattijai da dai sauransu. Al'umma sukan kasance cikin farin ciki a dukkan lokacin da za su ziyarci wannan tasha mai albarka domin yadda suke samun karɓa daga ma'aikatan. 'Yan makarantar Abu Abdulrahman su ne suka kawo irin wannan ziyara daga garin Zaria. Yara masu hazaƙa da kaifin basira da suke magana da harsuna guda uku, Hausa, Larabci da kuma Turanci.
وفي صحيح مسلم من حديث عياض رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم في خطبته: ألا إن ربي أمرني أن أعلمكم ما جهلتم مما علمني يومي هذا، كل مال نحلته عبدا حلال، وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم، وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا.
Yaran sun gudanar da muhawara cikin Turanci.
What is bribery and what is corruption? Both words are in most cases used side by side. They connote literally an attempt to give favor to someone in place of an anticipated favor from the receiver. Boko Haram, on the other hand, is another crime in every society. It is simply stealing while attacked with any weapon that can kill or maim. In Nigeria, both bribery and Boko Haram are serious crimes. Both are enemies to our society. But I am of the view that Boko Haram is a worse enemy to our country than bribery and corruption.
Sannan daga bisani suka yi hira akan wannan tasha ta Arewa 24 da harshen Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Abdulkarim daga Zaria a ƙarƙashin makaranta Abu Abdulrahman Markazul Furqan li Ta'limul Qur'an. Mun zo don ziyartar tashar nan ta Arewa 24, mun ga shirye-shiryen su gaskiya yana ƙayatarwa, musamman ma ni shirin H Hip Hop da kyautata rayuwa suna burge ni.
Sunana Khadija Sani Ishaq daga Zaria, ƙarƙashin wannan makaranta Abu Abdulrahman Markazul Furqan Ta'limul Furqan. Mun zo don ziyarar Arewa 24 kuma abu ya burge mu sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
Sunana Abdullahi Ibrahim Sha'ibu, mun zo daga garin Zaria ne a ƙarƙashin makaranta Abu Abdulrahman Markazul Furqan Ta'limul Qur'an. Mun zo mun ga Arewa 24, ayyukansu suna tafiya.
Sunana Idris Ibrahim Sha'ibu. Mun ji daɗi mun ga ma'aikatan Arewa sun iya aiki.
Sunana Abdulmalik Musa Alhassan. Mun zo daga Zaria mun kawo wannan tasha mai albarka ziyara. Na mun samu karɓuwa ƙwarai da gaske a gurin ma'aikatan wannan tasha, mun kuma ji daɗi ƙwarai da gaske. Sa'annan mun zo mun gani abun kusan in ce fiye da yadda muka zata gaskiya. Alhamdulillahi, kuma muna ganin yadda kuke gudanar da tsare-tsaren ku suna burge mu, suna ƙayatar da mu.
Assalamu alaikum, sunana Ruqayya Musa Yahya. Mun zo ne daga Zaria. Mun zo don mu gudanar da debate ɗinmu akan corruption should be eradicated, wato a daina cin hanci da rashawa a ƙasa. Waɗanda suke cin hanci da rashawa su gane ba riba za su samu ba a ciki, saboda in sun yi sun ji daɗi, daga baya kuma abin zai biyo su, su zo kuma ba su ji daɗin rayuwarsu ba.
Kamar yadda muka kawo ziyara wannan tasha mai albarka, Mun samu karɓuwa gaskiya, mun yi murna, mun yi farin ciki wanda ba zai iya bayyanuwa ba gaskiya, amma a fuskokinmu ma za ku fahimci haka. Gaskiyar lamari mun zo mun tarar da wannan tasha akwai karama da ma'aikatansu dai gaskiya babu wani matsala gaskiya, kowanne yana abin da ya dace da shi. Mun ji daɗi sosai yadda suka anshe mu, sannan mun ga abubuwa sosai tare da ɗalibanmu, mun ji daɗi kuma mun yi godiya sosai.
Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta wannan baki yara manyan gobe daga makarantar Abu Abdurrahman ta Zaria. Muna fata shirin ya ƙayatar da ku. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko irin tambayoyin da kuka aiko mana da kuma amsoshi da a baku amsoshi, sannan daga nan mu tafi ra'ayin ku masu kallon mu na waje mu ga me shirin yake ɗauke da shi. Ku biyo mu don ganin shirin.
Nuhu AY Karet ya ce, "Muna muku fatan alkhairi, kuma akwai waɗanda ba sa jin Hausa, kuma suna matuƙar son kallon shirin Daɗin Kowa. Da za ku taimaka mana da English translation. Mun gode daga naku Nuhu AY Karet, Auchi, Edo State."
To, Malam Nuhu AY daga jihar Edo, mun ji ƙorafinka da kuma roƙon iri da kai. Alhamdulillahi ba kai kaɗai ba, tambayar ka ta yi kusan daidai da ta ya ma sunanta?
Sumayya Abdulkadir.
To, da Malama Sumayya Abdulkadir. So, ita kanta tana buƙatar idan zai yiwu a ce wannan shiri na Daɗin Kowa a samar da English subtitle kamar yadda ake a sauran fina-finai da television series waɗanda mutane suka saba gani. To gaskiya mu ma a nan kusan za mu iya cewa in har hakan zai yiwu wani abu ne na ci gaba, kasancewa har kullum muna ƙoƙarin mu faɗaɗa yawan mutanen da suke sha'awar kallon wannan shiri na Daɗin Kowa. Kuma a baya na san akwai magana a ƙasa daga hukumar gudanarwar wannan gida na yiwuwar a samar da shirin Daɗin Kowa da subtitle. To sai dai ban sani ba za a ɗora shi ne a wannan tashar ta Arewa 24 ko kuma da yake akwai raguwar gidajen talabishin kamar gidajen talabishin na NTA da sauran gidajen talabishin masu zaman kansu wanda suka nuna sha'awar karɓar wannan shiri na Daɗin Kowa. Kuma na tabbata shi wannan shiri, kofin shirin da aka ba su yana ɗauke da wannan subtitle na Turanci. To amma dai nan da zuwa wannan lokaci in Allah ya yarda za mu bincika kuma za mu sanar muku idan har akwai yiwuwar tashar Arewa 24 za ta fara nuna shirin Daɗin Kowa wanda yake ɗauke da subtitle na harshen Turanci. Kai inda dama ma har da harshen Faransanci, watakila ma har da harshen Larabci, tunda mu dama 'yan kallon muke nema, kasance mun fahimci mutane suna amfana da wannan shiri. So muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Ita kuma Amina Sa'idu Maiga mai yaƙi ta ce, "Wai dan Allah waye ke da haƙƙin saka fim a Arewa 24? Me yasa kuka saka wannan tsohon fim ɗin na Indiya da kuka saka shi a Lahadin nan? Wannan ƙauyenci ne tsantsa kuma da raina masu kallon ku."
To gaskiya wannan ni na rasa mata ina zan fara, dan da farko abin dariya ya so ya bani, sai kuma na gani abu ne da ya kamata a duba shi da kyau a ga me kuma Amina take nufi kuma me yasa ta aiko wannan tambaya, inda ta ce Arewa 24 abin da wannan shiri da muke sa wato na fim ɗin Indiya kamar ƙauyanci ne da kuma rena masu kallo. To Hajiya Amina, gaskiya abin ba haka yake ba. Idan kika duba wannan dai da farko dai kafin ma in baki ansa, wannan ra'ayi ne naki, ke a ganin ki abin da ya kika abin da ya zo zuciyan kenan kuma abin da kika ga ya dace ki faɗa kenan. Hausawa na cewa ɗan adam ya gane hali, in an yi sanyi a ce an yi sanyi, in an yi zafi haka zalika a ce an yi zafi, in an yi duhu ma a ce an yi duhu. Dama mutum haka yake, baka taɓa iyan mishi. Amma in dai da zaki wa kanki hisabi ki kuma gane zaki ki kuma duba ki gane cewa zaki ga Arewa 24 aƙalla dai aƙalla ba a ƙasar ba ana ƙoƙari har kullum akwai kafofin sada zumunci da ake yi wanda ba ko ina ma zaki je ki samu ana yin hakan ba, wanda duk muna yi ne mu ɗauko abin da kuke so, mu ji me kuke so kuma mu ba ku ansar su. Haka na tabbata zai nuna miki cewa ba wai mu rena masu kallo ba ne gaskiya. Ba mu da wasu waɗanda suka fi ku. Saboda in ba ku ba mu da amfani a tashar nan, don mu ku muka yi, kuma shi yasa kullum muke nema mu samu kafa da za mu kasance muna kuna kasancewa kusa da mu, haka zalika mu ma muna kasancewa kusa da ku. To wannan kenan. In kuma muka koma gaba da ansar ki, kamar yadda na faɗa ra'ayinki ne. Wani inda za a sa wannan wasan kwaikwayon sau 100 ko sau 1000 ba zai gajiya ba. Ke abin da kike so ne, shi yasa aka ce Arewa 24.
Abu ne da za akan shiga ƙasashe da yawa, ba ma arewa kaɗai muka tsaya ba. In ki lura za ki gan mu a ƙasashe ba Najeriya ba, muna nan Saudiya, muna nan kamar ko ina muna nan. So ba wai dan ke kaɗai aka yi tashar ba, kuma ba wai dan ra'ayinki kaɗai. Dole dai a duba ra'ayinki, amma kuma idan mutum 50 suka turo maka abu, dole idan 40 da wani abu suka ɗauki rinjaye, idan mutum biyu ba za ka ce za ka daina ba. Haka zalika kuma bari ma in miki albishir, kwanan nan ba da daɗewa ba akwai fim ɗin Indiya da muka ɗauko shi wanda series ne wanda za a fassara, kuma na tabbata in kika fara ganin irin waɗannan abubuwan za ki iya canza zuciyanki akan maganar da kika faɗa.
Shiko Suleiman Kabir Kebi cewa yi, "Salam Ogano Miss G, gaskiya muna jin daɗin shirinka don yana ba mu filin sosai. Na san fans sun maka yawa, amma babu damuwa. Mu da muke tasowa, wani irin shawara za ka ba mu? Ogano Miss G tare da yaronka mai suna Katuli Boy K-Town da ke jihar Katsina."
Suleiman Kabir watan Kebi daga cikin garin Katsina, a naji sakonka kuma to abinda kake cewa ku da kuke tasowa, na farko dai naji daɗi da kace dai ka san cewa fans sun yi yawa, ka gane ba lallai zan iya ganin sakonnin ku ba, amma kullum ina ƙoƙari in duba an ga domin karanta sakonnin mutanen, saboda kullum ƙoƙari ake a biya kowa bukatunsa. Amma na ji daɗi dai da kace ba lallai ma ka gane gane ba saboda fans, to kuma sai gashi kuma na ga sakonka. Abinda zan baka shawara shine ku masu tasowa kullum ina gaya muku cewa na farko fa kun san ilimi shine number one. Duk abin da za ka yi in baka yi amfani da ilimin ka ba da karatun da ka je kai ba, za ka ga kana bin wata hanyar ne, shi kuma yana bin wata hanya. Domin shi fa ilimi dama fa shine abin da zai taimaki rayuwar taka har ka cimma burin ka. To number one kenan, masu tasowa ku je makaranta. In kun je makaranta kun gama makaranta, in kuka dawo ku ci kuma bari ku ɗauki wannan harkar kuma ta music, to a nan fa za ku fi jin daɗin abin. Sannan na biyu kuma da nake so in gaya muku, shawarar da zan ba ku shine na biyu a nan, watan fa duk waƙar da za ku yi ku tsaya ku yi waƙa mai amfani da jama'a za su amfana da ita. Ba wai waƙar da kawai yara suke tasowa suke ba kawai batsa ce wane ne a cikinsa ba, ba shine abin da muke buƙata ba, ba shine abin da ake so duk wani ɗan hip hop yayi ba. Dama ita fa hip hop fa shine culture, mu kuma mu ne intellectual, kuma da shi muke intellectual, but Drake fa kuma kai ne teacher. Shi yasa muke cewa ku dinga amfani ku tura sakonnin ku da mutane za su amfana da shi. So Kabir watan Suleiman Kabir daga cikin garin Katsina, na ga sakonka kuma na gode, da fatan dai za ku yi amfani da wannan shawarar da na baku domin ku kanku kai ga wani wuri a duniya da za ku yi alfahari da kanku. To dai na gode fa, Nomis G ne zai kauce, amma zan yi sha da ku kai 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 kauce.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ahmad Muhammad Yahaya, an ka fi sani da Kawulle. A gaskiya shirin Arewa 24 yana burge mu sosai da sosai, kuma yana ƙawatar da mu. Yana ƙawatar da mu sosai da sosai. Especially shirin na matasa at 360 da kuma shirin da ya fi ƙawatar da mu, wato shirin Daɗin Kowa. Sabu duk da cewa ni a ƙarshe-ƙarshen shirin na same shi, amma a haƙiƙanin abin da na fuskanta daga cikin shirin abu ne mai mahimmanci wanda wannan abu zai gamsar da mutane sosai da sosai da sosai, kuma muna fatan ci gaba da shirin ya ɗore. Sannan kuma ɗan ƙorafe-ƙorafen da muke da shi ba su wuce tunda an yi wa tashar da laƙabi da Arewa, muna buƙatar cewa a ce al'adun mutanen Arewa ana yaɗa su a wannan tashar. Sannan kuma tunda midiya ce tana ita ce wato madubi ce ta al'umma gaba na duniya gaba ɗaya. Al'adun mutanen Arewa ya kamata i fi rinjaye akan kowane al'ada, saboda abin da za ka gani a cikin midiya shine zai nuna cewa waɗannan mutanen yaya suke. Da haka ina ba da Arewa shawara cewa da su taimaka su ɗabbaka shiri akan al'adun mutanen Arewa ya fi rinjaye akan, saboda wannan shine ke nuna cewa eh wannan Arewa, mutanen Arewa yaya suke. Wannan mutanen duniya su kalla su lissafa mu cewa eh ga yadda muke. Sannan kuma ina ba Aisha shawara especially shiri a jajirce akan shiri akan matasa. Ma'aikatan Arewa mafi yawancin su duk matasa ne, kuma yanzu rayuwar nan matasa su ne ƙashin bayan rayuwa. Ya kamata Arewa su samo da shiri ingantattu wanda za su wayar da kan matasa.
Ni ma'abocin kallon Arewa 24 ne, musamman kallon cartoon ya fi komai burge ni ma a cikin shirin. Bayan shi kuma ina yawan kallon Nomis G domin yana burge ni sosai wajen hip hop da abubuwa kala-kala. To wannan abin shi nake so a inganta, saboda mu ana kallon mu yanzu ma wannan hip hop ɗin gani ake kama a America muke kallon shi. Saboda sosai ana kawo haziƙan mutane suna burge mu ƙwarai da gaske.
To wannan shirin nake so a inganta, an inganta mana shi gaskiya mu ba abin da mu cewa Arewa 24 sai dai mu ce Allah ya ƙara musu girma kuma daga na Afirka ma su zama duk duniya. Domin wannan shirin nasu gaskiya ba mu matasa ba ma har iyayenmu ma sun zo kalla suke yi. Sosai musamman in Nomas D yana ana wannan abubuwan sosai, zaka gajiya tana kallo sosai, abubuwa yana burge mu sosai.
Gaskiya ban saka ce Ladungo ta mutu ba, saboda abubuwan za su yi wa Alawiya da dama, ga talauci, ga uba yana ciwo, ga mutuwar uwa, ga dan uwa kuma baya jin magana, kuma sannan a ce kuma Alawiya bata auri Nazir ba, bata cika burinta ba, kuma shi ma burinsa bai cika ba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ina so gaskiya Arewa 24 samu su gyara mana shi, a nuna mana bikin Alawiya da ita da Nazir, ko ba ta shi Ladungo ba tunda ta riga ta mutu wannan abarta. Sannan kuma shirin kyauta rayuwa, gaskiya ina so shi ma a ce a cikin nan garin an samu an yi kyauta rayuwa kamar yadda Nisa da Yusuf yanzu suka yi amfani suka ga shirya mutane wanda suke samun matsala da mazajensu ko da dangin mijinsu ko da kannansu. Ina so a nan garin ma shi ma a samu a ce an yi irin wani abu, kuma a samu wani guri daban a buɗe inda za a ringa shirya iyalai da wanda suke samun dai matsala da gaskiya ina son wannan shirin saboda gaba ɗaya da arewa na fi son shirin kyauta rayuwa, na fi jin daɗin sa, mabiyinsa kuma shine daɗin kowa. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara ɗaukaka ku, Ubangiji Allah cika muku burin ku na alkhairi.
A koda yaushe da gaskiya ma abocin kallon Arewa 24 ne. A koda yaushe shirye-shiryen suna burge ni sosai da sosai, musamman ma shirye-shiryen da ake na matasa. Musamman mu in ka lura za ga mu matasa ne, ya kamata a ƙara inganta shirin matasa da ake yi.
Daga cikin shirin da nake kalla akwai Daɗin Kowa, akwai Matasa a 360, akwai Akushi da Rufi, akwai Top 10 wanda aka fi sani da Zafafa Goma. Duk daga ciki babu wanda bana kallo daga cikinsu, kowanne ina kallo. Sannan kuma shawarar da zan ba da ga daraktan da yake shirin Daɗin Kowa, kamar lokacin da aka ce matar Malam Makaho ta mutu. Da aka nuno matar Malam Makaho ta mutu, after bayan an gama wannan scene ɗin kuma sai aka kawo nuna cewa ga matan Malam Makaho ta dawo ta ci gaba da rayuwa. Ba a nuna wa mutane me ya faru ba, a'a ko dama ba mutuwa ta yi ba ko wani abu ne ya faru da ita ko irin dogon suma ɗin nan ta yi ba ko menene. Kuma abin da ake so a nuna a shiri, duk da dai an san cewa wasa ne, amma dai a yadda aka nuna ta mutu ta dawo, ba a nuna cewa wai ko dogon suma ta yi ba ko menene. Kuma ana so a nuna cewa tun da dai from the beginning sun fara da shan wuya, suna ta shan wuya, suna ta shan wuya, ya ci an nuna cewar kuma rayuwarsu ta fara canjawa, sun fara jin daɗi. Ko da a ce Alawiya ta auri wani mai kuɗi haka wadda zai yi responsibility ɗin iyayenta gabaki ɗaya, shi kuma Malam Makaho a nuna masa cewar abin da yake yi fa ba daidai ba ne. Sannan da ɗan gidan Malam Makaho shi ma ya kamata a nuna cewar Allah ya shirye shi, saboda duk abin da ya farko dole da akwai ƙarshen shi. Tunda Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma'al usrin yusra wa inna ma'al usrin yusra, dukkan abin da ya yi tsanani to yana tare da sauƙi. Kamata ya a ce sun samu rangwame, sun samu afuwar wannan abu.
Yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da amsoshi da kuma ra'ayin ku masu kallon mu. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wannan ƙungiya mai zaman kanta Farar Tattabara, wadda dama a kwanakin baya mun kawo muku irin ayyukanta, to yanzu za mu ji ci gaban da aka samu. Ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
Kamar kullum muke wa masu sauraron tunin, Allah ya ba mu kunnuwa biyu da kuma baki ɗaya ne domin jin mu ya fi furucin mu yawa. Saboda haka a duk inda muke mu tattauna a tsanake, sannan kuma mai sauraro sosai. Kuma a kullum muke cewa matasa mu riƙa zama da mutane, wato waɗanda suke ayyukan alkhairi, Domin gina ingantacciyar al'umma domin amfanuwar mu matasa. Masu sauraro, daga nan nake cewa zan ja labulen shirin, amma kafin nan nake ƙara tunin cewa.
To muna so mu sanarwa masu sauraro da kuma kallon mu irin ci gaba da muka samu a nan, wato ƙungiyar Farar Tattabara. Kuma da farko mun sanarwa masu sauraron mu da kuma waɗanda suka samu damar kallon mu a wannan kafar cewa a ƙungiyar Farar Tattabara muna gabatar da shirye-shirye guda uku. Ina Mafita, shirye-shiryen da ake gabatarwa musamman saboda matasa, sai kuma Ilimi Abin Nema, shirin da ake yi ne musamman saboda inganta rayuwar almajirai, sai kuma Gagaggen Labari, wato wanda aka mishi laƙabi da Labarin Aisha. To a ciki irin ci gaba da muka samu, na farko abin da nake so in faɗa a matsayina wacce nake gabatar da kuma shirya shirin Ina Mafita. Farko a Farar Tattabara, ci gaba da aka samu shine na kafar yaɗa zumunta, wato na Facebook, saboda da yawa matasa sun fi ganewa kuma da ta'ammali da Facebook. To a Facebook dai mun samu mabiya da kuma in ce kamar abokai guda 17,000 waɗanda suke bi. Kuma abin murna, abin farin ciki shine da yawa, kaso mafi yawa kenan daga ciki su ne matasa, wanda kuma ainihi ginshiƙin wannan ƙungiya shine dama saƙon a riƙa aika saƙon ga matasa. To waɗanda suke bibiyan mu da yawa matasa, duk da dai akwai malamai, iyaye, to amma da yawa dai matasan da ake so ne saƙon ya isa gare su. To a ciki ne muka samu akwai a cikin shirin Ina Mafita da muke gabatarwa, akwai wani wanda muka samu a nan dai yankin arewacin Najeriya wanda ya taɓa shiga ƙungiyar ɓata gari, ya je har yayi abubuwa dai marasa daɗi wanda ba za a so a ce an faɗa ba. Kuma sai ya zo ya fara bibiyan mu kuma yana sauraron shirye-shirye da muke a nan Ina Mafita. Sai ya ji a cikin Ina Mafita akwai sashe na musamman da ake yi na labari. To a ciki sai ya ji wani labarin da ake bayarwa wanda ya ji kawai sunan shi ne ba a kira ba. Kawai misali kamar sak abin da ya faru da shi ne aka yi ta gabatarwa a cikin shirin. To sai kuma ƙarshen shi a lokacin da ya zo ya tuba ya bar wancan ƙungiyar, da ya dawo bai samu karɓuwa ba a gurin al'umma saboda irin abubuwan da ya aikata. To sai da ya fara bibiyan shirin Ina Mafita sai ya ga ko kuma ya saurari irin abubuwan da aka yi da kuma ƙarshen wancan wanda aka yi na Ina Mafita kenan, wanda ya kuɓuta ko kuma ya fita a cikin ƙungiyar. To sai ya ɗauki wannan misalin shi ma sai ya yi a aikace. To da ya yi sai ya zo ya ga kamar ya samu magani ko kuma ya samu magancewa ga matsalolin da ya fuskanta a baya, har ya zo ya samu ya fara karɓuwa. Shi ne ya kira mu kuma ya tura mana saƙo yake sanar mana akan cewa a Ina Mafita ne ya saurara kuma ya ji daɗi, ya ji yadda ƙarshen labarin da ya faru da wane, kuma labarin ya zo daidai da shi, kuma ya ɗauki abin da aka yi a cikin labarin ya yi, kuma shi ma daga baya ya ji daɗi. Kuma muna fatan nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda za a kira shi ya zo a nan har cikin wato a yi a matsayin baƙo, ya zo da bakin shi ya sanarwa masu sauraro irin ƙungiyar da ya bi ko kuma mu ce irin abubuwan da ya aikata kuma yadda ya yi ya saurari Ina Mafita har ya samu mafitan kenan kamar yadda aka wa shirin laƙabi.
Masu mu assalamu alaikum. Masu mu sallama irin ta addinin Islama, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa tare ta cikin wani sabon shirin Ilimi Abin Nema. Shirin da har kullum ke ƙoƙarin mai da hankali wajen zaƙulowa tare da tattauna dukkan wani ƙalubale da ke fuskantar ɗalibai almajirai da kuma tsarin koyarwa a makarantun Islamiyyu da na tsangaya. Kamar dai yadda aka rigaya aka sani, muhimmiyar aniyar shirin ita ce gayyatar masu ruwa da tsaki kan harkokin makarantun Islamiyyu da na tsangaya cikin wannan shirin, waɗanda suka haɗar da manya-manyan mashahuran malamai, iyaye, ɗalibai almajirai da ma sauran muhimman jama'a, wanda a koda yaushe muke fatan haɗa ƙarfi guri guda mu samar da tartibiyar hanyar gyara da za ta ƙara inganta harkokin ilimi. Za mu so kuma masu sauraron mu ku tofa albarkacin bakin ku akan dukkan maudu'in da muke tattaunawa a cikin shirin a kowane mako. Muhammad Adam Tudun Murtala shine sunana, kamar yadda aka sani, ni ke jagorantar gabatar muku da shirin ta ƙarƙashin inuwar Farar Tattabara.
To babu shakka, alhamdulillah, zan iya cewa tun daga lokacin da muka fara gabatar da shi wannan shiri na Ilimi Abin Nema, wanda yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Inuwar Farar Tattabara ke shiryawa ta kuma yaɗa shi a arewacin Najeriya baki ɗaya, mun samu gagarumar nasara. Wannan nasara kuwa ta farko ita ce dukkan mutumin da aka ce yau kana harin wata al'umma akan wani abu muhimmi da ka je musu da shi, su fahimce ka har su yarda cewa i wannan abin canji ka zo mana da shi, gyara ka zo mana da shi, ba ƙaramar nasara ba ce. To alamu yadda suka nuna mana daga fara wannan shirin, al'umma sun karɓi wannan shiri kuma sun gamsu cewa i gyara ne aka zo mana da shi, alkhairi ne aka zo mana da shi, musamman malamai na tsangaya da su kansu almajirai da sauran al'umma da ake yin shirin domin su. Menene sun gamsu? Duk mutumin da zaka ji wannan aramma ne guda da ya fito daga wata tsangaya zai zo ya ce i na ji aramma wane ya faɗa min cewa an fara gabatar da wani shiri mai suna Ilimi Abin Nema a gidan rediyo kaza da nake zaune a jiha kaza.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ina Mafita na wannan makon. Sunana Alkawas Abubakar Awwal, ni zan ja akalar shirin. Ina Mafita dai shiri ne da aka tsara domin matasa, wato masu tasowa da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda muna ƙara kiran jama'a domin su saurari wannan shiri, tunda idan ya shafi matasa to fa ya shafi iyaye da kuma 'yan uwansu, ya dai shafi kowa da kowa. A ci gaba dai da aka samu akan shirye-shiryenmu musamman Ina Mafita, wato a cikin wannan inuwa tamu ta Farar Tattabara, suna da yawa. To amma dai zan ɗan ɗibo kaɗan daga ciki tunda na san ba mu da lokaci sosai. Matasa dai yau sun samu kansu a cikin wani hali gaskiya, wanda kusan in ce ana neman hanya iri daban-daban yadda za a shawo kan wayannan matsalolin da matasa suka samu kansu a ciki. To kusan in ce hanyoyin nan ana yi, ana yi, ana yi, ana yi ba a samu ba. To mu da muka tashi zuwa da namu, tunda mu kuma gashi abu ne da ya shafi a fanni na jarida, rediyo da sauransu, sai muka ga me zai hana kafin mu fara mu je mu yo bincike iri, mu binciko matsalolin da ake fama da su. Muka tattako muka shiga garuruwa iri daban-daban, muka je muka yo bincike sosai. Da muka gano bakin zaren, sai muka ga ya dace mu kawo wannan matsalolin gidajen rediyo. To gidajen rediyon nan kusan in ce kowa na saurara, matasan da manyan da yaran da ƙananan. Idan ma baka da rediyon, kana da waya. Wayan nan kawai ɗauka za ka yi daga aljihunka kawai ka sa ka kunna ka ji. To kusan wannan ya sa kowane matashi da zarar lokacin Ina Mafita ya yi, ya sani zai ɗauko rediyon shi ya ɗan saka abin kunnen nan ya abin nan ya saurara.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri da kuka gani na wannan ƙungiya mai zaman kanta Farar Tattabara, kun ji irin yadda suke gudanar da ayyukansu da sauransu. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya taimake ku, amin. Gaskiya a nan Milan kusan matasa kowa na yin karatu ko kuma aiki. Amma gaskiya matasa baƙi yawanci babu aikin yi, sai dai zaman majalisa. Wannan shine ƙalubalen da ake fuskanta a nan Milan, ko kuma in ce a Italy baki ɗaya. Za ka ga yawanci baƙi wato daga Afirka ko kuma Asia za ka same su babu aikin yi. Wannan shine abin da ke faruwa a nan. Ku huta lafiya daga Ahmad Hassan.
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin. Amma al'adar shirin ce kafin mu naɗe, mukan ɗan haska muku abin da zai faru mako mai zuwa. Ma'ana, shirin daga masu kallon mu ya kai kashi na 100 daga mako mai zuwa. Kuma a kashi na 100n nan kun sani masu kallon mu, duk abin da aka ce an shirya daga kashi na 1 har na 100, kun san an daɗe ana yi, kuma dai kuna gani don ku ake yi. To kamar yadda kuka sani, ga ɗan abin da zai zo a wannan shiri na 100 tunda na musamman ne. Kada kuma ku manta za a iya saduwa da mu koyaushe ta wannan lambobi da suke wucewa a ƙasa ko kuma ta kafofinmu na sada zumunta. A madadin kowa da kowa, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani shirin.